السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله، ويعلم ما في السماوات وما في الأرض، والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا. ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم، والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول، فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم، من حمزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وخاتم أنبيائه صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna wuni na nawa da sai gudu yake. La hawla wala quwwata illa billah. To Allah sabu. Yau muna wuni na shida dare na bakwai, ranar Asabar, wanda ya dace da wuni na shidda ga watan Ramadan, hijira ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina shekara 1445. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Akwai abin mamaki yadda lokaci yake gudu. Wannan kaɗai ya ishe mu darasi, kuma ya ishe mu shiga cikin taitayin mu. Lokaci ne na azumi, amma mu diba yadda kamar kyautawar ido lokacin yake tafiya, kamar ana jayo mu a guje. Allah ta'ala ya karɓa mana ibadunmu. Allah ka sa mana daga cikin masu dacewa da dukkan alheran da ke cikin wannan wata mai albarka. Allah ka samu daga cikin bayinka da kake yantawa. Allah ka yahe mana. Darasinmu da ya jiya mun tsaya dai a aya ta 32. Insha Allah za mu tashi aya ta 33 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ali Imran. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya fahimtar da mu hukunce-hukuncen da ke cikin waɗannan ayoyi, kuma Allah ya sa mu aiki da su. Darasinmu na baya dai mun ji aya ta 20, 31 zuwa 32. Ubangiji ta'ala ya tabbatar da alamar san Allah shine koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin mu'amala, a cikin ibada, a cikin rayuwa gaba ɗaya. Ya zamanto Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine abin koyin mu 100%.
Wannan shine alamar muna ƙaunar Allah ƙauna ta gaskiya. A lokacin nan ne kuma Allah zai so mu ya gafarta mana zunubanmu. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Kuma Allah ya yi umarni da cewa lalle ne ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin rashin da'a ga Allah da rashin da'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tana daga cikin kafirci. Kuma fa inna Allah la yuhibbul kafirin, Ubangiji ta'ala baya son kafirai. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sai Allah madaukakin sarki ya ce:
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم.
Ubangiji ta'ala yake ba mu labarin ya zaɓi wa'innan gidaje akan sauran gidaje na zamaninsu, ko ya zaɓi wannan al'umma ko jama'a akan sauran waɗanda suke ba su ba a cikin zamaninsu. Ubangiji ta'ala ce inna lastafa Adama, Allah ya zaɓi annabi Adam alaihi salam, ta inda Allah ya halicce shi da hannunsa. Allah ta'ala ya ce khalaqahu biyadihi wa nafaka fihi ruh. Allah ya halicci annabi Adam da hannunsa, ya kera shi, ya kuma busa masa rai. Wa asjada lahu mala'ikatahu, kuma ya ba da umarnin cewa mala'iku gaba ɗaya, idza qulna lil mala'ika tasjudu li Adam. Duk wani alama ce ta ya zaɓe shi, ya ce mala'iku gaba ɗaya su yi mai sujada. Fasajadu illa Iblis aba, duk suka mai sujada sai dai Iblis ya ce shi ba zai yi ba. Har Allah ta'ala yake tambayarsa, me yasa ba za ka yi sujada ba liman khalaqata bi yadayya? Dan Allah ya nuna masa muhimmancin abin da girmansa. Ba za ka yi sujada da abin da na halitta da hannuna ba. A wani gurin kuma ce iza amartuka, yayin da na umarce ka. Shi kuma Iblis saboda wauta irin tashi ce gidan ai yafi annabi Adam ne, shi yasa ba zai mai sujada ba. Bai fahimci lokacin da Allah ya ba da umarni ka yi abu, in kai Allah ne ka girmama, ba abin da ka yi wa baka girmama. Idan ka kiya kuma ka ƙimi, ka kafircewa Allah ne. To Allah ya zabi annabi Adam ta inda ya halicce da hannunsa, ya yi umarni mala'iku su mai sujada. Kuma wa allamahu asma'u kulli shay, ya sanar da annabi Adam sunayen komai da komai. Duka wannan ya daga cikin zaɓen masa. Wa allama Adam al-asma'a kullaha.
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Ubangiji ta'ala ya yi ainihin bayan umarni da ya yi mala'iku su mai sujada, sannan ya sanar da annabi Adam sunayen komai da komai, ya kuma bujowa mala'iku ababen, ya ce ku ba da labarin waɗannan ababen, meye sunansu, meye su? Suka ce a tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, la ilma lana illa
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Ubangiji ta'ala ya ce sai mala'iku suka ce ya Allah, ba mu da sanin komai sai abin da ka sanar da mu, kai ne masani mai hikima. Kuma shi annabi Adam aka ce to an biyo bi asba'in, ka ba su labarin suna waɗannan abubuwan. Kaga abin da muke so fahimta a nan gurin, da waɗannan dalilai ne na cewa inna Allah astafa Adama, Allah ya zaɓi annabi Adam. Duk waɗannan abubuwan ya fito da su a hili, ya ba mu labari da musan annabi Adam ya daga cikin zababbun Allah. Sannan wa askanahu aljanna, kuma ya zaunar da shi a gidan aljanna subhanahu wa ta'ala. Amma duk da waɗannan darajoji, sabo ɗaya ya mishi ya sauke shi. Duk waɗannan muƙamin da Allah ya bi annabi Adam, ya zaɓe shi, ya yi umarni mala'iku suka mai sujada, ya sanar da shi sunayen abubuwa, ya yi mai kaza, ya zauna da shi a gidan aljanna. Abu guda ya ce mai kar ka yi, yana yi sai ya janye shi da gidan aljanna, ya kashe wannan duniya da ya sha wahala. Da haka malai ya ce sun ma'abatahu, ya saukar da shi kuma daga cikin aljanna saboda wata hikima ta shi da shi kaɗai ne ya sani. Sannan kuma wa Nuhan, wastafa Nuhan alaihi salam, Allah ya zabi annabi Nuhu alaihi salam, wa ja'alahu awwalar rasul, ya sanya annabi Nuhu shine farkon manzo da aka taba aikowa a doron kasa dan yayi da'awa a koma zuwa ga tauhidi. Ba'asahu ila ahli ardi, Allah ya aiko annabi Nuhu zuwa ga mutanen da suke ban kasa a lokacin da suka koma zuwa ga shirka, domin kana nasu ummatan wahida, mutane sun kasance al'umma ɗaya, addini ɗaya, ba irin abin da ake faɗi ba a yanzu.
Da Kirista da ɗan bori da bama gudu a ce muku ai ƙasa ɗaya al'umma ɗaya, a'a, wannan kuskure ne. Wancan da Allah ce kare nasu ummatan wahida, suna cikin bautar Allah ne shi kadai, sai suka kangare. Dalili da wannan kangare ce fa ba'asallahu
فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين.
Ubangiji ta Allah sai ta aiko annabawa suke bishara da gargaɗi. Daga cikin wanda aka fara aiko shine Annabi Nuhu alaihi salam. Me yasa? Saboda ya daga cikin zababbun Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yayin da mutane suka bautawa abin da ba shi ba, suka bauta wajen Allah ba Allah ba, Ubangiji ta'ala sai ya aiko Annabi Nuhu alaihi salam. Kuma Annabi Nuhu kin nan ya zauna tare da mutanensa yana musu da'awa, wanda Allah madaukakin sarki ya faɗi gwargwadon irin shekarun da ya yi da kuma usulubin da'awa da ya yi. Ya karanta da mu a cikin suratul Nuh, ya ce rabbi inni da'awtu jahara.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
A nan yake kawa labarin lokacin da da'awa tura ta kai bango, Annabi Nuhu ya ga waɗannan mutanen da ba za su yi imani ba. To ya fito bayan Allah ya fi shi sanin halin da yake ciki, yake cewa ya Ubangiji, waɗannan mutanen fa na hakkiyaye su a bayyane, na yi a asirce, na yi da safe, na yi da maraice, da haka duk wannan hikima da na ta da'awa, falan yazidhum du'a'i illa firara. Da'awar da nake musu ba ta ƙara musu kuma illa gudun gaskiya, illa gudun tauhidi zuwa ga shirka. Da haka a lokacin sai musu mummunan addu'a, ya ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Saboda zaɓen an Allah ne, sai Allah ce to mun karɓa. Wallahi sun shiga uku, saboda Allah ya yarda da shi. Yace Allah, in dai a ban ƙasa ne, gida ɗaya na ƙarne ban so a rage, kuma wallahi ba a rage ba. La ilaha illallah. Shi kaɗai ya yarda Allah, addu'a ta yi tasiri a duk duniya, saboda yana daga cikin zaɓaɓɓun Allah. Ka yi ƙoƙari ka zama na Allah wallahi. Eh, me dalilin? Sai ce idan aka bar su ma, kaga su musa imani, kuma abin da suke aihuwar ma kafirai suke aiwa. Wallahi sai Allah ce to tun da mun karɓi addu'ar ka, yanzu abin da muke so da kai, kai ka je ka tsara wani bato wanda da shi ne zaka dan samu ka tsira da kai da masu imani tare da kai. Ya je ya sassaka wannan, me ake cewa, jirgin ruwan za ta alwahin wa dusur, wanda aka haɗa shi da katako da kusosi. A gani, wato shi ne injiniyar, shi ya kera jirgin, kuma aka gaya mashi yanzu zai dabarar jirgin kawai bismillah ne. Wa qala ki fiya bismillah, da ya ce bismillah shi kenan kawai sai ta yi. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqul lahu kun fayakun. Tsarin Allah ba wahala ba ne ba. Yazo yake, me ake cewa, malamai suka ce itacen da za a yi katakon ma sai da ya shifka shi shekara 200 da shifkawar da girbewar. Ya zo ya fara gyaggyarawa, suka ce to ka gani ai ka samu aikin yi, da ma kake da wahala ai ya yi maka, ka zo ka da mutane da wazi.
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه.
Shine izgilin. Wa yasna fulka, gashi yana tsara jirgin, yana sassaka shi, yana gyara katako, ya gyara kusa, ya gyara katako. Kullama marra alayhi min qaumi, duk lokacin da manya manyan nan mala'umin manyan suka wuce yana wannan aikin, sakhiru min sai kamar izgila ce to kai da ma ai ga inda ma haka kake, ai mun san da ma rashin aiki ne sa ka wannan wa'azi. Ai ko da ya gani yake kawai zuwa gurin wa'azi ma rashin aikin yi ne. Je ka ga duk inda ake wa'azi sai ga maka ga manyan mutane sai yabo yabo ya ku bai galibi. Wanda suke da kuɗi na lissafawa ba su da dama zuwa, wanda suke da kujerun mulki ba su da dama zuwa gurin wa'azi. Duk mutane sai gani waɗanda kawai ana ganin wasu wanda ba su da aikin yi ne. Duk wanda yake ganin yana da aiki na duniya gani yake yana fashin lokacin gurin wa'azi, kai hatta ya sa antan ma ya kalli wa'azin gagara yake, illa ma rahimallah. Kullama marra alaihi, duk lokacin da suka shuɗe sai su musu izgili, amma yana musu raddi, yana cewa mai in tasfaru minna
قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
yana cewa wallahi idan kuka mana izgili, to akwai ranar da za mu mayar muku da martanin izgilin nan kamar yadda kuka yi mana shi. Kuma akwai ranar da Allah madaukakin sarki yasa suka mayar musu da izgilin. To da haka Annabi Nuhu a taƙaice ƴan uwa ya daga cikin wanda Allah ya zaba. Shi yasa inna Allah astafa Adama wa Nuhan, Allah ya zabi Annabi Adam, ya zabi Annabi Nuhu alaihi salam, wanda addu'a ɗaya yayi Allah ya karɓa mishi, aka halaka da duk wani arnan da ke ban ƙasa. Allah sai ce wa ala Ibrahim, kuma Allah ya zaɓi iyalin Annabi Ibrahim alaihi salam.
Malamai suka ce daga cikin iyalin Annabi Ibrahim da Allah ke nufi a nan gurin akwai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda yana daga cikin zuriyar Isma'il alaihi salam. Annabi Isma'il shine kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaka na 40 a gurin waɗansu malamai, malaman tarihi. Da haka Annabi Ibrahim ya da ƴaƴa waɗanda suke zaɓaɓɓun Allah ne. Daga cikinsu akwai Annabi Ishaqa da Annabi Isma'il, duka annabawan Allah ne, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe su daga cikin zaɓaɓɓun mutane. Da kuma jikan Annabi Ibrahim shine Annabi Yaqub, da irin su Yusuf, har aka kawo kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna daga cikin ala Ibrahim wa ala Imran. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi iyalin Imran. To ala Imran a nan gurin kaga Annabi Musa alaihi salam shi ma ana kiran shi Musa ɗanwa Musa ɗan Imran. Amma abin da ya tabbata a nan, Allah Maɗaukakin sarki yana nufin ali Imran ita ce Maryam bint Imran alaihi salam, saboda tarihin ta ne za a kawo a gaba. Kenan ba ana nufin can su Annabi Musa da Haruna ba, su ma baban su Imrana. Amma a nan gurin Allah yana nufin wa ali Imrana da Maryam da Annabi Isa alaihi salam, saboda su ma suna daga cikin mi jikokin jikokin Annabi Ibrahim alaihi salam. Duk waɗannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya zaɓe su alal alamin, akan dukkan waɗanda suke zamani tare da su, su suke da daraja, su suke da ɗaukaka, su suke da fifiko akan wancan. Sai Allah ta'ala ya ce zurriyatan, duk waɗannan da ko da an zana wata irin zuriya ce, ba'duha min ba'd, sashenta daga sashi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama idan ka bi sassalar sai ka dangana zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Ita kanta Maryam idan ka bi sassalar ta sai ka dangana zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Duk waɗannan zababbi ne, zuriyatan ba'duha min ba'd, sashe zuwa sashe. Da haka Allah ta'ala sai ce wallahu sami'un alim, Ubangiji ta'ala mai ji ne sannan kuma masani ne. Sai Allah ya ce
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Idh qalat mar'atu Imran, ka tuna lokacin da ita matar Imran ta yi bayani. Imran kin an ce limamin masallaci ne. Wasu malamai suka ce mutum ne dai mai hidima a masallaci. Matar shi bai taɓa aihuwa ba. Wata rana tana kallon wata tsuntsuwa ko tsuntsu a cikin wato itace, akan itacen gida, sai ta ga tsuntsuwar ta kai kashi aya har tana musu kiss, tana sumbata su. A kaga za a ga tsuntsu yana sumbata ɗan shi ko abin sai ya burge ta. Ita ma sai ta tuna da cewa to Allah da ya bai tsuntsuwa na ɗani ma ko zai bani, bari in roke shi. Sai ka ta roki Allah, Allah ne ma ka bani ɗa. Kuma Allah madaukakin sarki sai sa a ran nan da mijinta ya kusance ta sai ta samu ciki. Da ta gane alamun ciki ya shiga, saboda jin daɗin kyautar da Allah ya mata, sai ta wa Allah alƙawari, to wannan ɗan na ciki na idan na ayyace ba zai aikin koyi ba sai ibada. Ban na aike shi sayo min kayan miya, ban na aike shi je ka yi kaza. Kawai abin da zai yi, ya je wa Allah ibada, ya kula da hidimar masallaci. A wannan lokacin kuma suna tare da masallacin Kudus ne. Shi Imran ya daga cikin limaman masallacin Kudus, ko masu kula da tsaftace masallacin Kudus, ko masu taimakawa da dukkan abin da ake amfani da shi a masallacin Kudus. Da haka wannan ɗan in dai aka haife shi lahiya, to ba abin da zai yi sai hidimar masallaci, in ji wannan baiwar Allah, Imratu Imran kenan. To malamai suka ce kafin ta aihu mijin ya rasu. Wanda shine ka dalilin ake tunanin wa zai reni ɗa. A zamanin kuma akwai waɗansu daga cikin annaba irin su Annabi Zakariya alaihi salam. Bal Annabi Zakariya ma matar da take gidan shi an ce ya ce ko kanwa zuwa ga wannan ma'aifiyar ta Maryam. Da haka sai ki ganin shi ya cancanta a bashi wannan Maryam din ya rena, tunda uban ya rasu, mareniya ce. Wasu malamai suka ce ba mareniya bace ba, an shiga hali ne na kaka na kayi. A wancan zamanin idan aka ga mutum yana da ƙaramin ƙarfi, idan ya aihu dan wajen tallafa mai sai a amshe ɗan a kula mai da ɗan a rena mai shi. Kaga mu kuma a yanzu ina in ga an karɓa sai dai ɗaya masu hali ko wa zai karɓi ɗan talaka kuma? Eh dai bi baban shi kawai, mutuwa bayan shi ma ya sa kai kowane makokon bara. To su haka ne, idan baban mutumin kirki ne, da an shiga wani halin kunci sai ga kowa yana son iyalin shi ya ɗauka dan ya yi mishi ɗawainiyar da ya kamata yi. To a wajen wannan ne kowa sai ce shi zai ɗauki ɗiyan. To Allah madaukakin sarki sai yake ba mu labari, idza qalat imra'atu Imran, lokacin da wannan matar Imran din kafin ta aihu da cikin sai ce rabbi ya Allah inni nazartu laka, ni na yi alƙawari, na yi adawal, na yi bakance, na ɗauki alƙawari gare ka, Ma fi batni, dangane da abin da ke cikin ciki na kinnan, idan na haife shi zai zama to muharraran, yantacce, ba shi da wani abin yi illa ibada, illa kula da masallacin Allah. Lokacin sai ta ce fataqabbal minni, ya Allah karɓa mini wannan guri na, ka cika mini wannan guri, innaka anta samiul alim. Allah dan kai ne masani kuma kai ne mai ji, kai ne mai jin roƙo mai roƙo, kai ne ka san niyyar wanda ya roƙo, irin niyyar da yake da ita. Wannan addu'ar da ta yi, saboda tana daga cikin mi wa'inda Allah ya zaɓa. Da abin da za ku gane, kai ƙoƙari Allah ya zaɓe ka. Wallahi in Allah ya zaɓe ka ba wahala. Wuridi ba sai ka 100,000 da dubu kaza ba, da ka ce Allah kawai sai Allah madaukakin sarki ya baka. Kuma idan wani adawa da kai kuma Allah sai tsiri yaƙi da shi. Man adali waliyan faqad azantuhu lil harb. Duk wanda ya adawa da wanda ni nake ƙauna, Allah ce to kuma na yi shelar yaƙi da wannan mutum. Wa taɓa yaƙi da Allah ya ci nasara? To alamar Allah ya zaɓe ta, tana yin wannan alƙawari ta yi addu'a, Allah ce fataqabbal, wato ta ce fataqabbal minni, Allah ka karɓa mana, kai ne mai jin roƙon mai roƙo, kai ka fi kowa sanin halin da mai roƙon yake ciki. Allah sai ce mi?
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Yanzu shi kenan sai naƙuda ta zo ga wannan baiwa Allah da ta yi addu'a. Falamma wada'taha, lokacin da ta aihi yar tata Maryam kenan, qalat, sai ta ce rabbi, ya Ubangiji. Ta san Allah shine mafi sanin abin da ta aihuwa, amma sai yanda ta roki Allah da bakinta, sai ta ambata halin da take ciki da bakinta. Yasa malamai suka ce idan ka tashi roƙon Allah, ya fi ka sanin buƙata, amma ka zana mishi. Ɗaya daga cikin sahabbai sai ce ni list nake wa Allah. Ka san list ko? Eh, in kana da buƙatar sai ya za ka so da kai ka manta ba list kake ba. To shi in ya tashi addu'a sai ya yi list. In ya zo da ya Allah da kaza da kaza da kaza da kaza, saboda Allah yana son haka. Allah ya gazabu hina taraka al-abdu su'alihi wa bunayya adama hina ya gazabu hina yas'alu ya gazabu. Dan Allah yakan yi hushi da kai ne in kai shiru baka ce mishi bani bani. A inda dan adam da ka masa bani bani, shi kuma lokacin zai kyamace ka. To shi ne yake wa Allah ya ta zanawa. Da haka ta san Allah ya fi ta, ta ce ya Allah inni wadatuha unsa, Allah fa na yi abin da ke cikin na kuma diya mace, alhali ni a tsammani na ɗa namiji ne, shi yasa nace zan yan tashi zaman to mai hidimar masallaci. Wallahu alam bima wada'at, tace dama kuma Allah kai ne mafi sanin dangane da abin da na haifa. Tace walaysa zakaru kal unsa, aikin da ɗa namiji zai ba irin aikin mace ba ne, amma sai bature ce duka egality, duk ɗaya ne. Aka ce mace ta yi aikin da namiji zai yi, wai zai wai ta hima suka ce ƙarya ce suke mana, wallahi ƙarya ce.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين. وجعلوا الملائكة الذين هم
Baka tsallake ba, wala ya kadu bin ko ba Ai shine muhallin shahidikin mala.
ولا يكاد
Allah ya ce afa man yunasha fil hilyati, abinda muka halicce shi yake rayuwa a cikin kawa. Ai mace duk lokacin da ganta ba a cikin ado ba akwai matsala. In mace ta yi gumi tana wari, ai akwai matsala. Idan ya kamata a ganta ko lokaci ta yi kwalliya, ta sha dan kunne na gwal ko na zinari, ta yi ɗaurin kallabin na irin taɓa da ga arziki, ta yi kumshi, ta in dai ba haka to ta wata daga siffar mace. Amma ka ganta tana shara akan titi, ko ka ganta ta hau foto, ko ka ganta da bindiga tana gadi, ai kaga an samu matsala. To duk abin da Allah ya halitta dan ya rayu a cikin ado, wuwa fil sabi, da an ce a je gurin da za a yi fagen daga ko inda za a fafata, ai baya kai labari, bai ma kusan ya kai labarin abin da namiji zai yi ba. Da haka shi bature sai ta a duk abin da namiji ya yi wa mace, kuma wallahi ƙarya suke, ko a ƙasar su ba haka wani salarkin ma sai na namiji daban na mace daban a aiki iri ɗaya. An taɓa ba da shugaban ƙasa a Amerika mace? Ba su ne shugaban demokaradiyya. Me yasa? Da mace ta wato takara a farkinta ma ake karya ta. Amma mu a nan gudun sai a ce idan za ku yi zaɓen ma in ba ku ware ɓangaren su ba ya cika, to fartin ku za a lalata shi. Idan kai farti to sai ka ware kasan mata, da an kalli a cikin listin da ka ba da kasan mata bai wata fartin ka takardun gaba ɗaya sun sha ruwa, za a watsar da su, saboda so ake kawai a raka samu. To Allah ta'ala ce wa laysa zakaru bil unsa, ba ɗaya ba ne, aikin namiji bai zama irin aikin mace ba.
Akwai aikin da mace za ta yi, namiji wane shi? Kada ba ka iya ɗaukar ciki ba, ka iya goyo, balle shayarwa. Ka gani, akwai inda maza ba za su yi aikin da mace za ta yi ba, amma akwai inda mace za ta yi aikin da namiji zai yi ba, kuma haka Allah ya tsara, saboda shi Allah gwani ne. Da ka ce ba haka ba, to ka bata abin, ka samu matsala. To shi yasa Allah ta'ala ya kama labari, tace walaysa zakar kal unsa, amma duk da haka sai ce wa inni sammaituha Maryama, ni na sanya wa wannan diyar ta wa sunanta Maryam. Aga ashe akwai dama ka bai madam ita ma ta dan zaɓi suna ko? Kar ka ce kai kullum kai zaka zaɓa. Ka zo ka ce idan muka aihu me za mu sa? Wani wata dama za ta yana da ita ta zaɓa. Yarta a lokacin kuma da ta aihe ta, kai tsaye ta zana sunan, kamar yadda jiya mun yi darasi a nan, ba sai mun koma ba. Ta yadda ya kamata mutum ya zana suna kafin ka aure matar ma kana iya rada suna, karkata ni baban wani ne. Da an aihu yanzu yanzu kana iya zama a wa yaron suna, kamar yadda wani sahabi ya ce matata ta aihu da namiji. Manzo Allah me yayi sunan shi? Annabi ya ce sunan shi Abdurrahman. Mi wannan darasin kai tsaye ba wani a taro. Shi kanshi manzo Allah amshi aihuwa da dare ce jiya an ga wani ɗa namiji, na sa mai sunan babana Ibrahim. Kaga shi ma ba a yi wani taro ba. Wannan darasin ba sai mun koma ba. Amma a nan gurin ita ce ta sanya sunan diyar, ta ce wa inni sammaitu ha Maryama. Haka karkata sai limamin unguwar ku zai raɗa ma suna a gida. Gara uwar ta sa ya yi limamin unguwar wallahi, dan limamin ba dalili. Ita kuma ta sa fa akwai dalili, shari'a ta zo da shi a cikin Alkur'ani. Iyar ta kuma ta sa mata suna. Amma ta sai liman ya zo sarkar ya yi hudubar uku, shi zai raɗa wa yaron suna, wanda akwai matsala. Ta ce wa inni u'izuha bika ya rab, Allah ina nema mata tsari wannan diyar tawa. Dan haka addu'ar uwa akan yarta ko ɗa karɓaɓɓiya ce. Ina nema mata tsari wa zuriyataha, da kuma abin da za ta haifa na ƴaƴanta da jikoki, kamar Annabi Isa kenan. Allah ina nema mata tsari da kuma zuriyarta mina shaitanir rajim, daga shaitani abun jefewa. A yau malamai suke cewa an ce Annabi Isa bai taɓa haihuwa ba ko kuma baya haihuwa. Suka ce wannan ayat tana nuna cewa ƴaƴan Maryama dai Annabi Isa ne kenan. Ko tunda an ce zuriyarta kenan, abu ba zai tsaya akan ɗa ba kenan. Annabi Isa alaihi salam yana iya yiwa ya aure ya aihu, ko kuma zai iya aure ya aihu. Tunda ta ce da in aka ce zuriya, da ɗa da jika da kama kunne da tattaɓa da sauransu ne. Haka ta nemi tsarin Allah ya kare wannan ƴar ta Maryam da abin da za ta haifa da jikokin daga sharrin shaitan, kuma wallahi Allah ya karɓa. Ba wani ɗa da ya zo duniya yana faɗawa sai shaitan ya buge kanshi, ya dai Annabi Isa shi kadai, saboda ya samu addu'a al'uwa. Kai kin da kana zuwa ya nema kure kai, wallahi kai kara inya aka ce ya faɗo. Eh, aka ce barka ba. Duk wanda ya zo sai shaitan ya kwankwashe shi, kuma lokacin zai kawo wakili ya aje tare da wannan dan mala'ikan fa a maternity ne a gida, sai to wannan ina so kaka bar shi sai ya je jahannama. Shi yasa yaro daga tashi sai ga barna ya fi iyawa. Ibra yau yana da mai koya mashi ai. Idan ba ku yi ƙoƙari ba kun kuɓutar da shi daga wannan mai koya mai, to wannan abin da yake koya mai shi zai burge shi. Sai ga abin da yake burge yaro illa barna. Saboda akwai wanda ke tare da shi, akwai qarin wanda wakilin Iblis ne, an zo da shi tare da shi, sai yake ya ɗauki wannan da wannan ya gama, ya ɗauki wannan macala da wannan kwamacala ya gama. Shi yasa da kaga yaro ya yi wani abu, yi mishi addu'a ta alkhairi. An ce daga cikin tarihin ɗaya daga cikin limaman harami, wato ya tashi yana da ɓanna sosai, yana da irin kinjin nan. Da wata rana mahaifiyar ta yi manyan baki, ta shirya musu abinci kala kala, tana kula su, shi da zo sai ya ɗauki wannan sai ya gama da wannan, ɗauki wannan sai ya kwatsa da wannan, gaba ɗaya likita abincin. Tana shigowa ta tarda abu gaba ɗaya an yi kaca kaca, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta kalle shi, ya kalle ta, kuma ya dariya. Yaro ba haka yake ba, ai yana mata ɓanna, maimakon kai ga wannan shi dariya zai. Ita kuma maimakon ta ce ɗan banza tsina ɗaya, ta ce ka Allah ya maka albarka ɗan nan, Allah ya sa ka zama limamin harami, Allah ya sa ka da ce alkur'ani. Yanzu yana daga cikin limamin harami, kila shi ne shugaba ma, haka malamai suka faɗi a cikin tarihinsa. Eh, kai mishi ada shi shedan ke sashi wannan. Da haka idan ka tsine mishi aka aikin ka taimaka wa shedan. Annabi ya ce ku taimaki dan uwanku akan shedani, kar ku taimaki shedani akan dan uwanku. Shedani ke karanta da shi wannan. To babu wani mutum da ya faɗo duniya illa shedan ya kwankwashe shi, ya matse shi, ya yi kuka, sai Annabi Isa alaihi salam da Maryama ma'aifiyar, saboda sun samu addu'ar uwarsu, ɗaya daga cikin zaɓaɓɓun famin Imran alaihi salam. Da haka Allah kuma ya ba su kariya.
Allah ta'ala kuma ya ɗauka darajar su, suna daga cikin bayan Allah nagartattu. Sai Allah ta'ala ya ce:
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
Gaskiya ne.
قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Ubangiji ta'ala sai yake babu labari annahu taqabbala min ummiha, ma'ana ya karɓi wannan addu'ar da ma'aifiyar Maryam ta yi, shine fa taqabbalaha rabbuha, Allah sai ya karɓa mata addu'ar bi qabulin hasan, da kuma karbuwa kyaukyawar karbuwa. Ka roki ɗaya a baka 10, ai sai Allah wannan. Yanzu Alhaji da ka tambaye shi jika ɗaya, jika ɗaya zai baka, amma shi Allah ba haka ba ne. Ya karɓa mata addu'ar da kyaukyawar karbuwa, an bai ƴaƴan nata da jikokin darajar da ba ta tsammani. In ta yi tsammanin ta samu jika annabi, ta yi tsammanin ta samu ɗiya Maryam da za a riƙa ambatanta a cikin Alkur'ani, wanda Allah zai riƙa kawo misalin, wato misalinta a cikin Alkur'ani, ɗaya daga cikin shugabannin matan aljanna, ɗaya daga cikin matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai ba ta tsammanin haka. Shi yasa Allah ya ce fa taqabbala rabbuha bi qabulin hasan. Allah ya karɓi wannan addu'ar da kyaukyawar karɓa, wa ambataha nabatan hasana. Allah sai ya albarkanci wannan zuriyar tata, wato suka zamanto masu albarkar da take mai kyau. Idan aka ce ambata, kamar abin da yake shi ɗaya ne sai a sa ya yi tsiro sai ya ƙaru. Ita na tsammanin yar da ainihin ɗan, ashe Allah Maɗaukakin sarki ya kafa su, ya ainihin albarkance su a rayuwa wanda har tashin alkiyama ana ambatan su. To yanzu shikenan Allah ya ɗan dakatar da wannan maganar kissa, sai aka zo maganar kuma kaka za a rene ta. Wa kafalaha Zakariya, ya annabi Zakariya ya reni wannan ya wanda imma mahaifinta ya rasu, imma yana nan, kamar yadda wasu malamai suka ce an samu wata matsala ne. Ya zake tunanin wa zai rena. To yanzu a wajen renan, shi yasa Allah yake gayawa annabi, kai lokacin da abin ya faru baka tare da su. Wa ma kunta ladayhim izmi.
وما كنت لديهم إذ أجمعوا وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Allah Kaga an kaddamar ko an jinkirta abin da shi kamata a kaddamar. Yanzu abin da ya kawo a yi ƙuri'a shine iz yaktasibu, lokacin suke jayayya akan ayyuhum yakfulu Maryam, wa ya cancanta a bai renon Maryama. Suka ce ba za su sallama wa Zakariya ba sai dai a yi ƙuri'a. Kowa yana so, kowa yana so. Yanzu kaga za a yi ƙuri'a, an ce a zamanin su kowanne marubuci ne na Attaura, kowa yana ɗaukan darasi yana rubutu. Aka ce alƙalaminka shine hujjarka. Duk wanda ba marubuci ba ɗalibin ilimi yake dan bai daga cikin dama mai ɗaukar Maryam. Ita ba ta zama gidan jahili, ba ta zama gidan jahili, sai ɗalibin ilimi, sai wanda yake da biron rubutu idan ya je makaranta. Kai da baka zo baka ba daga ciki, matsayin ka bai kai ba. Yanzu aka ce a je a yi ƙuri'a, amma ɗaliban ilimi ne za su je. Duk wanda bai zuwa makaranta ban da shi, kuma kowa ya zo da alƙalamin da yake rubutu. A je bakin ruwa, kowa ya jefa alƙalamin shi, duk wanda alƙalamin shi ya bi ruwa ya tafi ba da shi ba. Wanda zai nemi Maryam idan ya jefa alƙalami, ai ka san bika cikin ruwa ai baya tsayawa ko? To amma wanda Allah ya kaddara shi zai rene ta, to ya saka bikin zai tsaya tak. Haka aka je aka yi. Saboda haka Maryam bata zo da gidan jahilci ba, kuma babu ma wanda ya tuntuɓa a bashi ta, saboda shi yasa kada ka ba da gidanka ɗanka a gidan da ke da jahilci wallahi. Eh, ka ba da shi inda ilimi yake da tasiri, ko da renon shi zai, ko da gidanku ne wallahi aka ce za a ba da, aka ce a gaskiya ku ɗan yi haƙuri, ku bari mu riƙe yaran nan da kanmu, saboda muna da manufa a kansu. Amma idan ka ba da ita gurin kawai ba abin da zai koya sai ɓaci da shagwaba da ragwanci da lalaci da kuma. Amma idan gidan ilimi ne fa, to dole ilimin zai, saboda Allah yana so ta kwankwaɗi ilimi. Shi yasa ba a bar wani jahili ya zama daga cikin ƴan takarar ba. Kowa ya ji da alƙalamin shi ne. Wannan ya saki alƙalamin shi a cikin ruwa ya sai ruwa ya tahi, wannan ya jefa alƙalamin sai ruwa ya tahi. Da aka zo kan Annabi Zakariya ya jefa sai nashi shak ya tsaya, shi kenan.
Zance ya ƙare. Shi yasa Annabi Zakariya aka ba shi dama ya reni Maryam. Shi kuma saboda ƙaunar da yake mata da san da yake mata, sai ga a barta a cikin gida ma akwai matsala, sai ya zo harabar masallaci, sai ya yi mata wani gini na musamman, sai ya ce to ki zauna a nan, abincin ki za a kawo miki nan, abin shan ki za a kawo miki nan, komai abin da yake buƙata, saboda darajarta, dan tana daga cikin waɗanda Allah ya zaba. Yanzu matsalar da aka samu, Annabi Zakariya sai yake mamaki, yana cikin renanta, shine wa kafalaha Zakariya. Yanzu ga Zakariya da ya samu renanta ko? To kullama da kala alaiha a Zakariya, lokacin da shi Annabi Zakariya zai zo gurin ta ya kawo mata abinci, waje da inda harizqa, sai ya tarda abincin a gurinta, kuma irin abincin da ba a samun shi a ƙasar, in ma ana samun shi ba irin lokaci ba. Malaman tafsiri suka ce irin nau'in abincin da ake samu da rani, to da damana in yaje shi zai tarra an kama ta. Irin abincin da sai damana, irin su gajanga, irin su wani bai san gajanga ba ko? Abincin da dai da damana yake samu, yanzu da rani ne kawai in yaje ya tarra a gurin ta. Abin yake bashi mamaki kullum kuma haka nan. Duk da wasu malamai sun ce ya tarda littafi ne a gurinta, wasu malamai, amma dai magana mafi inganci yana tarda nau'in abincin da babu shi a kulkusa ko a lokacin. Sai abin ya bashi mamaki. Kullama da kala alai Zakariya almura mihrab wajada inda rizqa, lokacin da ya zo wannan haraba ya tarda wannan ya kamata abin, sai ya tarda ga abinci a gurin ta, ba ta buƙatar wannan. Sai yake tambayar ta, ya Maryamu, ya ke yata mai albarka, ya ke Maryam, anna laki haza, wata ina kike samu wannan abinci? Ya ta ce mishi Allah ne yake kawo shi daga aljanna. Eh, Allah yana kawo mana wannan abinci, abincin ma ba na nan ba ne, na aljanna ne. Kai in ba wanda Allah ya zaba wa zai bi abincin aljanna a nan? Yau babu wahala fa. Idan Allah ya zaɓe ka dan aka maka kayan aljanna, ai ba wahala, balle na duniya. Ba ga Annabi Ibrahim lokacin da ya je zai yanka ɗan shi Isma'il ba, da yake yana daga cikin zababbun Allah, shi kanshi ɗan da kuma uban. Ai janye ɗan aka turo wani rago daga aljanna ko? An ce mala'ika Jibril bai taɓa ɗauko kaya a kan shi ba sai ran nan. Rago daga aljanna aka yi transfer, aka ce ajiye shi ka janye ɗan. Da haka Allah ya so al'amarin shi ba wahala ba ne. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu. Kai dai iko kai ka zama na Allah kawai. Wallahi in tsakaninka da Allah ba matsala, da kowa ba ku samu matsala, ba abin da zai faru. Shikenan waje da inda harizka, sai ya tarda ga abinci nan ga nau'in kala kala. Kala Zakariya ce, ya Maryamu, ya ke Maryam, a ne wata ina kike samun haza, wannan abincin? Qalat huwa min indillah, tace ai daga Allah ne. Ya tini bihi min aljanna, Allah yana sa ana kawo mana abincin nan ne daga aljanna. Da inna Allah yarzuqu man yasha, lalle ko Ubangiji ta'ala yakan arzuta wanda ya ga dama bi gari hisaba, tare da wahala ba. Shi sa arziki da kake ganin shi ba wahala ba ne, ba iya kalkil da lissafi ba ne, ba iya economy ba ne, ba iya ɗaukan mataki ba ne. Allah in ya so yake bai arziki zaka yi, in bai so wallahi duk dabarar ka talaka ne. Sai ka kare dabarar naka da economy, sai a turo wani bala'i sai yayi gaba da abin da ka tara. Allah lissafi ya rushe. To da haka mu nemi arziki a wajen Allah. Wa mutagu inda la rizqa, ku nemi arziki a wajen Allah. Kuma na daga cikin hanyar samun arzikin sai ce mi fa abuduhu washkuru lahu. Ku riƙa bautar Allah, a nan ake samun arziki. Ku riƙa godewa Allah akan ne, nan ne hanyar samun arziki. Da haka yanzu shikenan, wannan amsa da ta bashi sai ta bashi wani tunani. Ka san in kai mai hankali, duk abin da ka gani ya kamata abin ya zo maka darasi. Sai ya koma yake fikir, to yanzu Allah da ya kawo nau'in abincin da babu shi a irin wannan lokacin, ya kawo wannan bayan Allah, ai ma zai iya bani buƙata ta a irin wannan lokacin da ba lokacin ta ba. Saboda shi ya tsufa kuma ba shi da me ake cewa, bai da ɗa, kuma yana buƙatar ya samu aiwal, amma da ya makara. Sai yake ganin to tun da ko Allah yake wannan, ashe shi ma in ya roki Allah, Allah zai bashi. Ita ma ai mahaifiyar ta roki Allah ko? To shi ma idan ya roki Allah, Allah zai iya bashi da a irin wannan yanayin nashi da shekaru sun yi nisa. An ce ya kai shekara 100 da wani abu da 25. Malaman tafsiri sun ka bayanai daban-daban. Matar tashi ma ta kai wajen 90. Amma duk da haka sai ya ce to shi ma ai dan ya ke cewa dan tinki na shi, dan kuku na shi ba dan tinkiya ba ne, bari ya koma shi ma ya roki Allah nan akan buƙatar shi. To shine sai Allah ya ce hunalika da
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة.
Abinda ayat take ma darasi, da kaga Allah ya bai wani ni'ima ko baka roke shi kai ba, kar ka yi hasada, domin hasada ba za ta ƙwace dace balle ta baka. Yanzu sai hunalika, ganin wannan, Al'amarin da ya kasance na arzikin da Allah yake bai wannan baiwar Allah da a Zakariya, Annabi Zakariya alaihi salam, shi addu'a akan bukatun shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Hunalika da Zakariya rabbahu ko qala rabbi, sai ya Ubangiji, habli min ladunka zuriyatan tayyiba. Allah, ni ma ina so daga wajenka ka bani zuriya wadda take ta gari. Kenan shi ma yana so a bashi ɗa ko a bashi jikoki. Shi yasa daga cikin maganganun malamai akan annabin Allah Yahaya, shi ba waɗansu malamai sun ce bai taɓa haihuwa ba, yana matashi a kashe shi. Wasu malamai suka ce a idan aka kalli wannan ayar, tunda an ɗora tubalin samun zuriyar da shi Zakariya ya roƙa, kenan Yahayar nan yana da 'ya'ya shi ma, saboda me? Zuriya ya ce. Zuriya ya ce. Habli min ladunka zuriyatan tayyiba, kuma abin da ya roƙa shi aka bashi. Da haka wasu malamai suke ka wa hasuran cewa bai taba aure ba kaza. Wannan maganganu na malamai dai, mu Allah zai samu fahimci ayal ko mu yi aiki da ita kawai. Shikenan sai ya ce ya Allah, habli min ladunka zuriyatan tayyiba, ka bani zuriya ta gari daga gare ka, innaka sami'ud du'a. Allah, dan kai ne mai jin addu'ar mai addu'a, kai kake jin roƙo mai roƙo, kuma kai ne ka cancanci karɓa masa wannan addu'ar. Fanadatul mala'ika.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Wallahi kai ƙoƙari ka zama na Allah. Kaga ba wurdi ya zauna ya tayi ba, bai zauna ba yana karanta sura kaza, kawai addu'a ya a lokacin hunalika da Zakariya. Kawai sai ya ji a lokacin da ya addu'a ya ji fanadatul mala'ika, sai ji mala'ika na kiran shi. Dama annabi ne daga cikin annabawan Allah. Sai ga ya ji ana ta ya Zakariya wanda ne bashiruka bi gulamin ismuhu Yahya.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Yanzu ne fa ya addu'a, kuma yana nan ma a cikin sallah, bai gama sallar da ya addu'ar ba, sai ji mala'ika yana kiran shi ana ce ya kai Zakariya, mu muna baka labari na albishir da wani ɗa, sunan ɗan ma Yahaya. Kaga tun ba a samu cikin ba an yi me? An yi zanen sunan. Kun ba mu taɓa sanya wani ɗa da aka haifa a duniya ba irin wannan, shine yayan farko ɗanka. La ilaha illallah. Yanzu ya roki Allah, yanzu kuma Allah ya karɓa mai, dan yana daga cikin zababbun Allah ne. Ka yi ƙoƙari ka zama daga cikin waɗanda Allah ya yarda da su. Da haka sai ji mala'ika na kiran shi, wa huwa qa'imun, lokacin yana tsaye, yusalli fil mihrab, yana sallah a harabar masallacin da yake ciki. Yanzu nan ya ga abin mamaki, yanzu ya tashi ya addu'a, yanzu aka karɓa mishi, yanzu aka kira shi aka ce annallahi yubashiruka bi Yahya, lalle Ubangiji yana baka labarin zaka samu da, kuma sunan dan ma Yahaya. Kun bari mu gaya maka ba, ga wani albashi, musaddiqan bi kalmatin min Allah, mai gaskanta kalmar Allah ne. Waɗansu malamai suka ce kalmar Allah shine Isa, dan naka zai gaskanta Isa alaihi salam. Shi Isa nan shine wani ɗa ne da ita wannan Maryam da kake reno za ta ai shi annabi ne, ana iya bashi labari ko ba za a bashi ba? Sai a bashi labari mana. Ai Maryam nan za ta aihi ɗa, annabi ne daga cikin annabawan Allah, kuma kalmar Allah ne. Inna masala Isa inda Allah ka masala Adam.
مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Da haka da ya zama halittar Annabi Isa kun fa yakun, da haka ya zama to kalmar Allah. Shi yasa aka ce musaddiqan bi kalmatin min Allah, mai gaskanta kalmar Allah ne, ma'ana zai gaskanta wannan dan uwan nashi da Maryam za ta haifa. Sannan wa sayyidan, kuma dan da za a baka ya kai Zakariya shugaba ne, wa hasuran, kuma katangagge ne ko kuma kamamme ne daga aikata mummunan aiki, baya zina, baya shirka, baya bid'a, baya da haka kamamme ne, katangagge ne. Kalmar wa hasuran malamai sun mata fassara da yawa. Wasu ce a bai da sha'awa, wasu ce bai taba aure ba, wasu sai malamai suka ce duk waɗannan nakasu ne ga annaba, ba a jingina musu duk abin da yake da nakasa. Da haka katangagge ne daga Allah, Allah ya ba shi kariya, baya saba ma Allah. Ba wani mutum a duniya illa yana saba ma Allah, amma shi an tsare shi, saban Allah bai yi, shi bai saban Allah, Allah ya ba shi kariya. Sannan kuma nabiyan, kuma annabi ne, kuma min salih, yana daga cikin salihan bayi. Idan ka diba albishirkin da aka bai Annabi Zakariya da yawa ne. Na farko ya buƙaci Allah ya bashi ɗako, An ce an bashi dan, amma dan ma ga yanda yake, musaddiqan bi kalimatin min Allah ne, mai gaskata kalmar Allah ne, kuma shugaba ne, kuma katangagge ne, kuma annabi ne, kuma la ilaha illallah. Dadi da ƙari kenan. Allah idan ka roki abu ɗaya, nace sai baka goma, sama da goma. Kai dai roƙa shi, kai dai tsaya ka roƙe shi kawai. Amma duk wanda ka sa a gaba kace shi zai biya maka buƙata ba Allah ba, ka samu matsala. Allah shine as-samadu, dan shine wadatacce, shine algari wanda yake as-samadu, wanda kowa yana da buƙata a wajen shi, bai buƙata a gurin kowa. Haka sai ya ce wannan shine siffar ɗan da za a baka. Yanzu Annabi Zakariya kuma sai ya fara tunanin, to yanzu wai ɗan mata ya za a yi shi ba? Ni ɗin nan na tsufa, da kuma bana aihuwa, matar da nake da ita ma tsohuwa ce yanzu, dattijuwa ce, ita ma ba ta aihuwa. Yanzu kamar ka samu wani tsoho ne mai shekara 80 bai taɓa aihuwa ba, da matar shi ita ma da 70 da wani abu, kuma a ce za a samu ɗa a gida, ai kaga akwai abun mamaki ko? To dukkan su mamaki ya kama su. Shi yasa da yake shi na Allah ne kuma zababben Allah ne, bai yi wata wata ba, sai ya fara kai tambayarsa zuwa ga Ubangiji, kaka ɗan zai samu. Shine ya ce qala rabbi
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر. قال كذلك الله يفعل ما يشاء. قال رب اجعل لي آية.
Na'am.
قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا.
Shi kenan, dama Allah ya ce wa kana insanu ajula, shi dan adam kowanne mai gaugawa ne. Yanzu zai iya hawa mota har ya tafiyar awa nawa bai gaji ba, amma wajen sabka har sai je ya ji ciwo ko ya ga riga. Gaugawa ɗan adam kenan. Wani ɗabi'a ce ta ɗan adam, har annaba masu da wannan gaugawa. Da haka an ce za a ba shi ba roƙi ɗan, kuma ya san Allah in an roƙe shi yana badawa, shi yasa ya roƙi Allah. Kuma aka gaya mishi ma ɗan ma sunan shi ne, ga ma matsayin shi kaza kaza, har ma annabi ne. Yanzu sai kuma ya zo ke cewa rabbi ana ya kuri ne gula. To Allah kuma ɗan taya zai samu gare ni, ta yaya dai? Me ya kun yi haƙuri ko? Kaga ya haƙuri an zai gane, amma sai zo yake tambaya. Wa ko wanda tijire haka yawa an ya ce an ka tambaya me aka samu, sai ce kai baka da haƙuri, za ka shi akan titi ma. In namiji wai ce kai baka da haƙuri, in ka haƙuri za ka shi akan titi wa. Allahu akbar. Rabbi ya Allah, anna yakunu li gulamun, ya zai kasance kuma dan gare ni, ya tsaya zan same shi ya Allah? Gaugawa yake so yake a bashi labari tak tak. Wa qad balagani al-kibaru, kuma Allah ni fa duk wani nau'in tsufa, al'amarin da yake ga tsoho to ya tattaru gare ni. Ka san tsoho sha'awar ma bashi da sosai, ka gani ko ga abubuwa dalilai dalilai. Da haka wa qad balagani al-kibaru, duk wani nau'in tsufa da ake samu a rayuwa to wannan abin ya tattaru a gare ni. Wa mar'ati akir, kuma ita kanta matar tawa ai daman ba ma mai aihuwa bace, ba ta ma aihuwa. Shi yasa in dai aihuwa ce wannan wanda Allah yake ba da, karo ne ya zo ci maka baka aihuwa ka yarda, kai dai roki Allah. Wallahi duk wani gwaje-gwaje, wannan gwajin na Allah ya fi kowanne. Kaga dai shi da kai shi ce matarsa bakararra ce wanda an tabbata da ba ta aihuwa, kuma ita kinta aihuwa wallahi. Shi kin akwai wani nau'in da ya kamata a ce baka aihuwa kamar ka zama tsoho kuma, amma shi tsohon dai shine saboda mai abin Allah ne yake yi. Allah shi kada yake ba da aihuwa. Shi yasa da ya kama gana aihuwa sai ya ce ya habu liman ya sha'u kaza kaza, shi kadai ne, wata kyauta ce wanda duk duniya ba mai yadda sai shi. Da haka a ce baka yi wani shishigi ne. Ana iya cewa a yanzu akwai alamun ba za ka iya saboda akwai matsala, amma Allah ya ga dama sai ya warkar da kai ai. Babu wani ciwo illa Allah ya saukar da maganin shi ko? Na'am. To a nan gurin Allah madaukakin sarki yana ba mu labari, Annabi Zakariya sai ya ce matar ta ma bakar za ta bata aihuwa. Sai Allah ya turo mala'ika ya ce mishi qala kazalika kazalika la yaf'alu ma yasha, ko qala kazalika qala rabbuk. Haka Allah yake aikata abin da ya so. Kuma Allah sai ya ce a can gurin huwa alayya hayyin, inji Allah, mu abu ne mai sauƙi a gare mu, abu ne mai sauƙi a gurin Allah. To sai ya ce ya Allah, to tunda ku abu ne mai sauƙi a gare ka Allah, na yarda, na yi imani, rabbi ij'al li aya.
قال رب اجعل لي آية.
Yace Allah ka sanya mana alama ala hamal imra'ati, lokacin da matan nan tawa za a ce ta ɗauki cikin dan, so nake in gane alama. Ba ma sai an aihu kwatsam ba, so nake in gane ma yanzu cikin ya shiga. Sai Allah ya ce to ga alama na gurin. Qala ayatuka, lalle alamar ɗaukan cikin matarka In ta ɗauki ciki zaka ji Allah tukalliman nasa, ba ka iya magana da kowa salasa ayyamin illa ramza. A wani gurin aka ce salasa layalin sawiya, dare guda uku a jere. Nan kusa aka ce salasa ayyamin, wuni guda. Kaga duk dai magana ɗaya ce. Can an ce wuni uku, can an ce dare uku. In ka haɗa su menene? Kwana uku ne da a Hausa. Za ka yi kwana uku a jere ba ka iya magana da kowa in matarka ta ɗauki ciki. Illa ramza, sai dai ka riƙa ishara da hannu ko kuma ka riƙa rubuta abin da kake so a yi ma a ƙasa ko a takarda. Amma magana ka za ka ji baka, kuma lokacin na yi kawai sai ji magana ta yanki gaba ɗaya, sai tare a harabar masallaci, ya ci gaba da mi godiyar Allah, ya ci gaba da addu'a. Shi yasa da Allah ya ma baiwa, kai kuma sai kai ni sai kai wa Allah godiya da abin da Allah yake so, sai ci gaba da ibada. Da haka sai Allah ya ce da ka ga baka iya magana, wa zakur rabbaka kathiran, dage ka yi ta yawan ambaton Ubangijinka, ambato mai yawa, wasabbi bil ashi, kuma ka yi ta tasbihi sahiya da marece. Malamai suka ce a wancan lokacin suna yin sallah ne a lokuta guda biyu, su yi sallar asuba, su yi sallar la'asar. Da haka aka ce ya kula da wannan sallar kuma ya ci gaba da ambaton Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma ya riƙa yawan tasbihi. Da haka wannan shine tarihin da Allah madaukakin sarki ya ba da dangane da samun cikin wannan bawan Allah wanda yake annabin Allah ne, shine Yahaya bin Zakariya alaihi salam. Sai Allah madaukakin sarki ya dora da mi.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
Yanzu Allah ta'ala ya ajiye mana kaset ko wannan kissa ta Zakariya da ɗansa Yahaya, sai aka dasa da wannan kissa dai ta Maryam. Allah ya ce wa iz qalatil mala'ikatu, ku tuna lokacin ka Allah da hikima yake. Shi yasa kike ganin wai masu talabijin ma suna irin wannan, ana ta wani abu sai ga an ce an tafi hutu, sai a samu muku mi, sai ga an samu wani abu na kwaikwayo da ake wa. Ashe duk abin da za a yi tsarin Allah shine tsari. Qur'ani da ake kwaikwaya wallahi. Duk wani tsarin da zaka yi ƙawata mutane, in baka samu asali daga Alqur'ani ba, wallahi bai yi. Amma sai muka tattara muka mai da shi gehe, ake ganin masanan shi ma ba kowa ba, ilimin shi baya taɓa komai a duniya, haka ake gani. To in ka lura, duk wani mai tsari daga cikin tsarin nashi in ya ƙayatar, to sai ga ya ɗauko wani burbushi a cikin Alkur'ani. Shi yasa ana baku labarin wani abu sai ga kawai an ƙace, sai a tafi hutu ko yawa. In wancan kan so sai ka ce bari yi kaza kafin a dawo daga hutun, sai a sa wata talla ko sai a yi. To haka Allah ya tsara al'amarin shi saboda ku samu ɗanɗanon labarin. Ana cikin wani sai aka wani, yanzu sai aka dawo kuma an tafi hutu, aka kawo labarin Zakariya da kuma ɗansa Yahaya da addu'al da karɓal da ai. Yanzu sai aka zo aka ci gaba da labarin Maryam kuma. Wa idh qalatil mala'ikatu, ku tuna lokacin da su mala'iku suka zo, ko mala'ika ya zo ce ya Maryamu. Yanzu da Maryam ake magana, har ta girma, har ta zama budurwa, har an fara aiko mata mala'ika ya gaya mata saƙon Allah. Eh, yanzu ba ƴan reno ba ce, ta samu incin kanta. Shi Zakariya ƙarƙashinta ya samu wata natija, Allah ya bashi ko albarkacin kaza kadangare ke shan ruwa a kududdufi. Duk yadda yake da mukami, darajar zawwata ya bashi wani ilimi, kuma ya yi aiki da ilimin, kuma ya samu natija. Shi yasa ka riƙa zama da mutanen kirki, sai ka samu babban rabo wallahi. Amma ka zama da mutanen banza, ai kullum baka samu alheri. Zaman da ita ne ya kama shi wannan natija. Yanzu aka zo kuma aka ci gaba da ba da labari, mala'ika ya ce ya Maryamu inna Allah astafaki, ki sani Allah fa ya zaɓe ki, eh, wa taharaki, kuma Allah ya tsarkake ki. Duk wani najasa, duk wani aikin banza, duk wani fasikanci, Ubangiji ta'ala ya kiyaye wannan bayar Allah da shi. Saboda Allah ya mata irin wani matsayin da duk duniya ba matar da aka wa. Duk jarabarka, duk yawan sha'awarka, kana zauwa kusa da Maryam sai ka ji kaman ka zo gindin ma'aifiyarka. Akwai wanda ya taɓa sha'awar ma'aifiyar shi, in dai mutum ne, in dai mutumin kirki ne akwai. To haka Allah ya mata. Ba wani ɗan da yake iya sha'awarta. Duk darajar ka kawai in ka zo kusa da ita sai ka yi kaman ka zo gurin mamaka ma'aifiya. Da haka Allah ta'ala ya tsarkake ta. Shi yasa Allah ya turo mala'ika ya ce ya Maryamu inna Allah astafaki, Allah ya zaɓe ki, wa taharaki, ya tsarkake ki, wa astafaki ala nisa'il alamin, Allah ya zaɓe ki akan dukkan sauran taron matan da suke a wancan zamanin. Ke ce shugaba. Kuma tana daga cikin me shi yasa manzo Allah sai yake cewa Fatima ke ce shugaban ƴan matan aljanna, amma ban da Maryam. Saboda ita wannan an riga an tabbatar da alƙalamin baya guguwa. Eh, sai da shugabantu su ba ita ba, dan ita shugaba ce saboda ta samu addu'ar ma'aifiya. Yanzu shikenan Allah ya ci gaba da cewa Ya Maryamu.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Yanzu tunda za ta samu fage na aihuwar wani babban mutum, akan ita ma babban mutum ce, sai Allah ya bata wata mission, ya bata wani aiki. Idan Allah ya so ya ɗaukaka darajarka, to sai ya sa ka ka dage kana cika sallah lokaci biyar. Sai ganka da kana shan shisha ka fasa, ashe an bari ma gaba ɗaya ma yanzu ko? Sai da kana zuwa fikir, yanzu ba da kai ba. Da ba ka zuwa makaranta, yanzu makaranta kake zuwa. Da in ka je lakwal kana tabawa ka gaisa da 'yan mata saba saba, yanzu sai ka bari, saboda Allah yana so ya baka wani matsayi ne. Da kaga an ƙyale ka a cikin waɗannan dattin, wallahi kai kuka da kanka, ƙarshen ka baya da kyau, ƙarshen alewa ƙasa ne. Amma in Allah ya so ɗaukaka ka, sai ga kawai ka zama na ustazu ustazu. Da kana da kush irin askin da ake a sai yanzu sai ka fasa, ka riƙa sample. Eh, haka ne wallahi. Allah bai baka daraja haka nan sai an ɗora ka akan hanyar samun ta. Amma da ka ci gaba da sakarci, to wallahi gaban bai da kyau. In ba sa ba, kana daga cikin masu neman albarkacin daren Juma'a wata rana. Eh mana wallahi. A to kai ga kai ka sakarci alkwal din ma zaka zama delankan ne, baka zama kowa. Dama makaranta ba zuwa kake ba. Kaga zaka yi tsohon tsohon na gudu. Kaga zama tsohon da kaga an yi yaron tsohon banza, wallahi yaron banza ne a da. Kar ka yi tambaya ba, da kaga tsohon nan dakwa dakwa irin tsahin nan na banza masu tarihin banza, tun yana yaro yaron banza ne. Da ya zama yaron kirki, da dattijan kirki zai zama daraja. Shi yasa tun da za a bata wannan matsayin na haihuwar ɗa wanda babu irin shi a duniya, to sai aka bata aiki. Allah ya ce ya Maryamu, ya ke Maryam, uquniti li rabbiki, ki zamanto mai tsananin tsagwaran da'a ga ubangijinki. Eh, ki kiyaye dokarsa. Sannan wasjudi, ki zamanto mai yawan sallah. Da kaga Allah yana so ɗaukaka darajar ka, sai ga kawai ana baka dama cikin dare kana kiyamul layl. Sai ga tarawih bai barin ka, har sallar wallaha. Salatul awabin ne, sallah ce ta manyan mutane. Shi yasa Allah ya ce ki yi tsananin biyayya ga ubangijinki. Kalmar qunut da'a ce da kaskantar da kai zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wasjudi, ki zamanto mai yawan sujada, ki yi ta sallah, warka ima arrakiin. Kuma aka ce wai ki je ki riƙa sallah tare da masallata. Ita kadai ce matar da take zuwa ta yi kafaɗa da kafaɗa da maza a cikin sahu, kuma namijin bai ma san da mace yake tsaye ba. Tana sallah tare da masu yin sallah a cikin sahu, kafaɗa da kafaɗa. Ita kadai Allah bai ya ba mai sha'awarta, saboda baiwar da Allah madaukakin sarki ya mata. Da haka Allah ya ce ki je ki yi sallah tare da ni, tare da masallata, ki yi ruku'i tare da masu yin ruku'i. Sai Allah ya ce wannan labarin da muka baku, zalika min anba'il ghaibi.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Allah sai ya ce to zalika min anba'il gaibi, wannan abin da kuka ji yana daga cikin labarin da yake gaibu ne, Allah ne kadai ya san shi. Amma nuhi ilaika, Allah ya ce ya Rasulullah, sai gashi muna maka wahayi ɗakin ɗakin, ɗaya bayan ɗaya. Abu ne wanda aka yi shi kai baka san shi ba, wanda ya san shi sai mu, in ji Allah a wannan lokacin. Sai Allah ya ce wa ma kunta ladaihim ya Rasulullah, ai kai baka tare da mutanen nan idh yalquna aqlamahum, a lokacin da suke yin ƙuri'a, suke jefa alƙalaman su a cikin ruwa. Dan me? Dan neman ayyuhum yakfulu Maryam, waye zai samu renon Maryam. Kai baka na akai ko kana nan? Baya nan, barantana mu. Sai Allah ya ce wa ma kunta ladaihim, kuma kai baka tare da su iz yakta su lokacin da ake ja'in ja akan samun renon Maryama. Wannan shine kissar da Allah madaukakin sarki ya kawo mana kaɗan daga cikin kissar wannan fami masu albarka. Mu ma Allah ka sa mana albarka a cikin rayuwarmu. Abin da muke daidai Allah ka ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Ya Allah, muna roƙon ka sanya mana albarka a cikin rayuwarmu gabaki ɗaya. Bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana. Allah ka tsora mu akan tafarki madaidaici. Allah ka samu daga cikin bayinka zababbu. Allah ka samu daga cikin wanda kake yantawa a cikin wannan wata. Allah ka karɓi ibadunmu. Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Ya Allah, muna roƙonka ka zauna da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Allah ka taimaki yan uwanmu na Falastinu suke cikin halin ana zalunta su. Allah ka taimaka musu. Allah ka kawo musu ɗauki. Allah ka agaza musu. Ya Allah, muna roƙonka ka samu daga cikin masu samun dukkan alkhairin da ke cikin wannan wata. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.